اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci mai albarka, Cibiyar Sunna, masallacin babban malaminmu da ke anguwar Hausare a layin kasuwa na Monday Market a tsakiyar birnin garin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A yau muna yammacin Laraba, 27 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 16 ga watan tara, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2020 daidai. Muna cikin sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Da yardar Allah a yau za mu tashi akan aya ta 77 daidai. Muna roƙon Ubangiji Allah kai mana mawafaƙa da abin da za mu karanta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تبارك وتعالى، Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, Innal ladhina yashtaruna bi ahadillahi, lalle kun ga waɗanda suke siyar da alƙawarin Allah da ɗan kuɗi kaɗan na nan gidan duniya, wa aimanihim, kuma suke siyar da rantsuwarsu da Allah, ma'ana suna siyar da rantsuwar da suka yi tsakaninsu da Allah, samanan ƙalilan, da ɗan kuɗi kaɗan na gidan duniya. Ma'ana duk abin da aka yi tsakanin bawa da bawa, idan aka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗaya bawan ya zama cewa ba mai gaskiya ba ne, kamar Yahudawa, an sha samun su da irin wa'annan abubuwa. Idan wani abu da musulmi ya shiga hannunsu, sai su je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan shi musulmin ya kai ƙara, sai manzon Allah ya ce, "Kana da shaidu?" Sai ya ce, "Ni ba ni da shaida ya Rasulallah." Manzon Allah sai ya tambaye shi ba Yahudan, "Kai za ka iya rantsewa ka tafi da wannan kayan?" Sai ce, "Eh, ni zan rantse zan tafi da wannan kayan." Shikenan sai ya rantsuwa, sai ya tafi da wannan kayan, kaga ya zama nasa. Rashin shaidar musulmi, rantsuwarsa ta zama shaida shi a gare shi. Domin dama abin da shari'a ta ce, albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Nemo shaidu yana kan wanda ya kai ƙara ne, rantsuwa kuma ta tabbata akan wanda ya yi musu. To irin wannan ya faru. Shi sai Allah sai yake cewa lallai kaga waɗanda suke sayar da rantsuwarsu, ma'ana suke sai da alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah, su ne Yahudawa kenan.
An gane ko? Wa aimanihim, kuma suke sai da rantsarantsansu. Rantsuwa a nan ya hada da 'yan kasuwa da sauran mutane a yau. Mutum ya rantsuwa akan ƙarya, ya san abin ba haka yake ba, sai ya ce wallahi tallahi wannan abin kaza ne ma na so a Kano, amma dan kai ne to ka kawo kaza. Duk lokacin da ka ji an ce dan kai ne, to an riga an bigi hancin ka kenan. Ina fata an fahimta. Ba zancen dan kai ne, aka ga ya mun gaskiya kawai, in ya mun na siya, in bai mun ba kawai na bari. To galibi wannan rantsarantsan yana hana albarkar kasuwa. Sai mutum ya yi kasuwa shekara da shekaru ya kasa kulla abin kirki. Yawan rantsuwa yake a cikin kasuwancinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan irin wannan rantsarantsan. Har yana cewa sau da dama wani zai zo gabana ya yi magana, maganarsa tafi zaƙi, na ɗauki dukiya ko haƙƙin wani in bashi, ce ran tashin alƙiyama Allah zai sake wannan hukunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana idan za mu yi magana mu yi kenan, mu yi gaskiya, mu yi adalci, mu bi abin da sunna ta koyar da mu. Wajen rantsuwa lalle ne idan ya kama mu yi rantsuwa, in muka ce wallahi ya isa, ba sai mun haɗa da tallahin ba. In kuma ya zama al'adar ƙasa kamar a nan, wallahi tallahi ba komai ba ne, to idan ya kama hakan, idan kai wannan ya ishe ka, kuma ka tabbatar akan gaskiya kai. Amma su waɗannan wa aimanihim, kuma suke sai da rantsuwarsu da Allah, samanan ƙalilan, da ɗan kuɗi kaɗan kawai da za su samu a nan gidan duniya. Riba ko ta kai ta miliyan, kwana nawa za ta yi a hannunka? Ta ƙare. Ga kuma kayan yaminul ghamus, rantsuwar da take dulmiya mai ita a cikin jahannama. Allah ka kare mu. Sai Allah sai ce ula'ika, kaga irin waɗannan mutane in ji Allah, la khalaqa lahum fil akhirati, ay la nasiba lahum fil akhirati, ba su da rabon komai a gidan lahira. Ba na rabon da ake samu a lahira shine me? Shine aljanna. Su ba za su samu gidan aljanna ba. A taƙaice, wala yukallimuhumullahu, a ran nan Allah ba zai yi magana da su ba, ai gababan alaihim, dan fushi a gare su. Allah ya riga ya yi fushi da su, baya ƙaunar ma ya gansu a gabansa. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai yi duba zuwa gare su ba, ma'ana duban rahama. Allah ba zai musu rahama ba, an gane ko? Ai wala yarhamuhum, Allah ba zai ji kansu ba. Yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama. Wala yuzakkihim, haka nan Allah ba zai tsarkake su daga zunubai ba, balle ma har su shiga gidan aljanna. Sai an tsarkake ka daga barin zunubi, sannan Ubangiji ya kalle ka, ya maka magana. Hadisi ya tabbata, kowa daga cikin mu sai Allah ya yi magana da shi baki da baki. Laisa bainahu wa bainallahi turjuman, babu wani tafinta ko wani mai ba da shifta tsakaninka da Allah, sai kun yi magana. Wani Allah zai rufa masa asiri, Allah zai kira shi, ce zo nan bawana, sai ya zo kansa a sunkuye, na'am ya rabu. Allah zai ce rana kaza ga watan kaza, a waje kaza, a layi kaza, daidai kan kwanan lungu kaza, kai ne ka aikata kaza da kaza a wannan lokacin, ko ba kai ba ne? Ya sun da kansa zai ce ya Allah ni ne. Sai Allah ce na rufa maka asiri a duniya ba wanda ya ganka. Ce ya Allah ka rufa min asiri. To ka je yau ma na rufa maka asiri, ka shiga gidan aljanna. Wani kuma Allah zai kira shi, Allah ce ka aikata kaza kaza, ce Allah ban aikata ba. A ba kai ne kai kaza kaza ba? Allah ba ni ba ne. Ba kai ne ka je kai rantsuwa kan ƙarya ba, ka ci kuɗin mai gidanka? A'a ba ni ba ne. Ba kai ne ka ɗauke littafin kundin mai gidanka da yake rubuta bashi da abin da ake binsa da abin da yake shige da fice na kasuwa ba? A Allah ba ni ba ne. A'a ba kai ne kai kaza kaza? Ba ni ba ne. Kawai sai a sa masa bidiyo, kawai sai ya kalla. Wakila ka ce kafin a sa masa bidiyo sai a sa gaɓoɓin jikinsa sai su fara magana, sai su ba da shaida a kansa. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydiyahum wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ce yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Kawai sai gabobi sai su rinka magana, sai a rufe bakin gaba ɗaya. Ya gabobi ce ai wannan hannun sai ya magana, ce ai ni na je na jawo akwatin ma, ya ce ni na rubuta na ƙara 00 guda huɗu. Wannan ma sai ce ni na riƙe na sa a wannan aljihun na gefe na. Kafa ta ce da ni aka taka. Sai ya gama, duk sun gama ba da shaida, sai ce wa qalu li juludi Lijuludihim lima shahidtum alaina. Sai ya faɗa, ma'ana sai ya zargi kansa da kansa, sai ya faɗi ga fatan jikinsa da gaɓoɓin jikinsa, dan me yasa kuke kafa shaida a kanmu? Qalu, sai gaɓoɓin sai su yi magana, sai su ba bakinsa amsa, sai su ce masa an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay. Allah ne ya sa muka yi furuci, muka yi magana yau. Sarkin da yake ba wa kowa ya kowa, ma'ana sarkin da yake ba wa kowa ikon yin magana, mu shi ya ba mu ikon yin magana a yau. Ashe duk abin da zaka yi, ka yi shi akan gaskiya. Kar ka ɗauka cewa Allah bai san da kai ba, Allah ya san da kai. Hatta ma jijiya Allah ya san da ita. Kun san ma jijiya? Ɗan ƙaramin kiyashi wanda lokacin ka buɗe littafi za ka da ƙyar za ka gan shi, ko kuma ka ji shi a jikinka amma ba za ka iya ganin sa ba. Kana kallon kamar Allah bai san da shi ba, Allah ya san da shi. Ina ga kai gurzon da ake kallon ka haka, kana tafiya da kafa biyu, ka je ka yi cuwa-cuwa, ka je ka shiga jagwal, ka je ka yi kaza kaza kaza, ka zo ka ɗauke handset ɗin mutum. Wani ma a cikin masallaci ya sa wayarsa don ta yi caji saboda son zuciya. Kawai tsakanin magariba a kira sallah, kawai ka ga waya ka zo ka cire. Wallahi tallahi in baka bashi ba za ka biya shi a ranar lahira. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wallahi za ka ga wayar ga ta nan, idan ma Tecno ce Tecno, in Samsung ne Samsung, in mece ce ma duk sai ka ganta. A ce sunkuya ka je ka ɗauko ta, za ka ganta ga ta nan a cikin ramin jahannama. A ranar Allah ba zai maka magana ba, sannan Allah ba zai tsarkake ka ba, Allah ba ruwansa da kai gabaki ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kun duba hadisi na al-Imam Ahmad, an gane ko, ya ce salasatun la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutum uku ranar tashin alkiyama Allah ba zai tsarkake su ba, Allah ba ruwansa da su. Sannan Allah ba zai dubar rahama zuwa gare su ba ran tashin alkiyama. Sannan Allah ba zai karɓi ayyukansu ba. A taƙaice azaba mai tsanani ta tabbata a gare su. Idan Allah bai tsarkake ka ba, wani ne zai iya tsarkake ka? Idan Allah bai baka rahama ba, waye zai iya baka rahama? Idan Allah bai maka magana ba, waye isa ya maka magana ranar gobe alkiyama? Duk ashe a taƙaice babu. Ba lalle ne mu san abin da muke, kada shedan ya shiga cikin zuciyarmu ya sa mana wasuwasi da san zuciya. Ubangiji Allah ka kare. Sai Allah sai ce a taƙaice walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Ay mu'lamun, abun raɗaɗantarwa ran tashin alkiyama. Za a musu azaba, azaba wanda idan ka gani abun ba a magana. Shine ran tashin alkiyama shi wanda zai musu, Allah zai nuna masa aikinsa, a kawo kundin aikinsa ya gani, mene fayil ɗinsa kenan. Bayan wannan ga gaɓoɓi sun masa shaida. Bayan wannan sai a sa masa bidiyo sai ya gani. Kowa daga cikin mu ana yin talabijin ɗin rayuwarsa. Kar ka ɗauka akwai kai kaɗai ne, ka shiga bargo ka kwanta, ka fito, ka tafi ka yi wanka, duk abin da kake yi. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah ce mu mun kasance muna kofi in duk abin da kuke yi. Kar ka zo cikin mutane ka nuna kai mutumin kirki ne, a gefe kuma kai akasin hakan ne. Ka ɗauka kana yawan Allah wayo. Akwai yawma tubulas sara'ir, akwai ranar tonan asiri, asirin ka sai ya tono. Wallahi duk abin da kake Allah tun daga nan gidan duniya sai an ga ƙarshen ka. Shi yasa kullum ake fata Allah ka sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa, ma'ana Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ina fata an fahimta, kullum addu'a ake kenan, ma'ana ka zama mai kyan hali. Ubangiji Allah ka ba mu kyawawan halaye. Sai Allah sai ya ce
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Akwai wani hadisi guda ɗaya kafin mu karanta ayar gaba. Haddasana Yahya ya ce bin Ghailan qala haddasana Rashid ko haddasana Rashidain an Ziyad an Sahal bin Mu'adh bin Anas an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi ta'ala ibadan la yukallimuhum Allah wa la yukallimuhum yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilayhim. Qila wa man ulaika ya Rasulullah?
Su waye wa'annan ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mutabarri'un min walidayhi, mutumin da ya nemi kukuta, ma'ana ya zama babu ruwansa da iyayensa, baya kula da iyayensa. Iyaye ba lafiya, ba ruwanka da su, baka zuwa kana duba su, baka musu ihsani, baka gaishe su. Wannan manzon Allah ya ce Allah ba ruwansa da kai ran tashin alkiyama. An gane ko? Sannan kuma sai shi ma mutumin da ya zama cewa wa mutabarri'un min waladihi, da mutumin da yake neman kukuta da ɗansa ko yayi watsi da ɗansa, ya kukuta da ɗan, ba ruwan shi da ɗansa, baya kula da shi. Kun san kowane ɗa yana da haƙƙi akan mahaifinsa, yana da haƙoƙi kamar haka. Haƙƙi ne na farko, uba ya nema wa ɗansa uwa ta kirki. Kada ka je ka nemi wata wadda bata dace ba, ka nemi uwa ta kirki. Sannan idan Allah ya baka ɗan, ka sa masa kyakkyawan suna. Idan kun duba at-tamyiz fi asma'is sahaba, manzo Allah ce khairul asma'i ma humida aw ubida. Lalle ka samu daga cikin sunaye Muhammad kaza ko Abdul kaza. Ina fata an fahimta. Wannan sun fi. To kaga kana ɗanka ya samu haƙƙi biyu kenan. Haƙƙi na uku, idan ya ɗan tashi shekara 7, wasu suka ce wannan shekara 7 a mutanen da kenan ko shekara 4 ko 5, sai ka shashi, sai ka masa kaciya. An gane ko? Haƙƙi na gaba shine sai ka sashi a makaranta. Lokacin da yaro ya yi karatu, alhamdulillahi, idan ya girma, haƙƙi na biyar shine ka masa aure. Daga nan baka da haƙƙi a kansa. Kar ka ƙara bashi komai. In ya ga dama ya je ya nema, in ya ga dama kar ya nema, kai ba ruwanka. Allah ba zai kama ka ba. Amma an ba ka ban kai watsi da ɗanka, to akwai matsala. Mutum na uku, manzon Allah ce wa rajulun an'ama alaihi qaum, da mutumin da wasu mutane suka yi masa ni'ima akan ko menene. An san ni'ima ai, zo ga abu kaza ko i kaza ko an ma kaza, kawai kana cin wannan fakafara, sai ka kafirce da wannan ni'imar da aka maka. Ma'ana fakafara ni'imatahum, sai ka kafirce wa ni'imar da suka maka, wa tabarra'a minhum, sai ka kuɓuta daga barinsu, ka zama babu ruwanka da su. To wannan ran tashin alkiyama Allah ba zai maka magana ba, ba zai duba zuwa gare ka ba, sannan ba zai tsarkake ka ba. Ubangiji Allah ka kare. Allah sai ce wa inna minhum la fariqan, kuma lallai akwai wasu tawaga ko akwai wasu ɓangare daga cikin Yahudawa, kamar su Ka'ab dan Ashraf kenan, malamai suka kawo su a nan. Kaga an gane ko wani babban bai Yahude. Yalwuna alsinatahum bil kitabi, Allah ya ce suna karkatar da harshen su wajen karanta littafi. Littafin nan shine at-Taura da Linjila. Idan sun zo karantawa sai su karkatar da harshen su, suna dan ƙarya. Sun karanta siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har Allah yana cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Amma idan sun zo sai su karkata bayanin, ba haka suke faɗa ba. Abinda Qur'ani ya zo da shi sun san gaskiya ne, amma sai su karkata. Abinda Attaura ya zo da shi sun san gaskiya ne, Yahudawa kenan, sai su karkata harshen su. Abinda Linjila ya zo da shi, Nasarawa kenan, su ma sai su karkata nasu harshen. Shine sai Allah ce la fariqan yalwuna alsinatahum, lalle akwai su ɓangare suna karkata harshen su bil kitabi, wajen karanta littafi na Attaura ko Linjila. Allah ce litahsabuhu min alkitabi, ko musulmai idan kun ji sai ku zaci wannan abin da suke karantawa kamar daga cikin littafi ne wanda muka saukar da shi, in ji Allah. Sai Allah ce alhali wa ma huwa min alkitab, shi ba daga cikin littafi yake ba. Ma'ana abin da suke karantawa ba daga cikin sauƙaƙƙen littafi yake ba. An gane ko? Wa yaquluna, har ma za su rinka cewa suna faɗi, huwa min indillah, ai wannan abin da kuka ji muna faɗa in nan ai daga wajen Allah yake. Allah ce alhali wa ma huwa min indillah, shi ba daga wajen Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, har ma suna faɗin ƙarece-ƙarece iri-iri, wa hum ya'lamun, alhali sun san ƙarya suke, suna danganta wannan ƙaryan zuwa ga Allah. Wannan Yahudawan da suka wuce ne ko har gobe wannan aya tana aiki har tashin alƙiyama. Za a kanta Alƙur'ani, za a kanta Alƙur'ani, za a kanta hadisai, ga gaskiya ƙuru-ƙuru, mutum sai ce a'a, ai ba haka abin yake ba. Sai ya karkata bayanin da misali, ainihin misali kaza, ainihin misali. Shi misali baya amfani a inda ake neman gaskiya, ma'ana inda gaskiya ta zo ƙuru-ƙuru, to misali ba zai yi amfani ba. Ina fata an fahimta. Haka nan inda ake neman gaskiya, zato baya amfani, sai gaskiyar tsagwaranta. Duk lokacin da Allah ya ce kaza, to babu wani mutum da zai zo ya canja, ya karkata akalar wannan aya Da abin da ransa yake so. Idan ya haka ya shiga cikin la'antar Yahudawan farko kenan. Kada ga mutum yana sallah, yana azumi, yana haji, a'a, duk abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani idan ya kauce masa da san ra'ayinsa, to ya shiga cikin waɗancan mutanen. Kada ga sun wuce, za a tashe shi tare da su. Allah ka sa da muna ganewa. Ashe duk lokacin da mutum zai yi bayani sai ya duba Alkur'ani, fassarar da sahabbai suka yi. Kowace aya malamai suka ce tana da fassara guda 70. Kowace aya tana da fassara 70. Duk fassarar nan kuma guda 70 an ji ta ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe babu wani abu bako da wani zai kirkiro shi a yau ya faɗa wanda malaman farko ba su faɗe shi ba. Ina fata an fahimta. Yanzu kawai kullum tahsilul hasili ake yi. Duk abin da ka ji wani malami yana bayani sai ka ji shi kamar malam wani. Idan ka ji wani yana bayani sai ka ji shi kamar malam wani. Idan ka ji wani almajiri yana sai ka ji kamar malaminsa. Yanzu idan kun duba tafsiri na Jalalaini, ana ce masa Jalalaini ne saboda manya-manyan malamai ne guda biyu suka yi, Imamu Din al-Muhalli da Imamu Suyuti. Ya rubuta rabi daga Bakara zuwa Suratu Maryam ko qala alam aqul laka, Allah sai masa rasuwa. Almajirin sai da ya ɗauka sai ya karasa, sai aka rasa gane wanne ne malamin yayi, wanne ne almajirin yayi. Amma duk karatun almajirin ba bai bauɗe a ƙasan malaminsa ba, sai bayan rasuwar malaminsa ga irin aikin da ya yi. Shi yasa duk lokacin da ka ji bayani na karatu kai ka san almajirin wane ne yanzu yake magana. Ina fata an fahimta. Yanzu idan ka ji karatu na kai ka san almajirin babana ne ni. Ina fata an fahimta. Ba sai an gaya maka ba. Kuma insha Allah ba zan buɗe akan wannan fassara da bayanan ba insha Allah. Shine bayani na daidai kenan. Shine mai daliya yake cewa wata wasulin wata wasulin wata hawwilin kenan. Kai tawassuli ma'ana ka tsanantu da irin halin malam, kai koyi da irin ɗabi'un malam, duk irin abin da malam ya kai maka yi. Gyaran murya idan yana ya zo ta aya kai maka ka ɗan gyara murya. Idan ya sabo baiti kai ma ka sabo baiti da irin karinsa. Wani in yaji sai ce Allah ka ji kan malam. Ina fata an fahimta. Haka ake so almajiri ya zama. Kada almajiri ya bauɗe. Kuma duk lokacin da kai karatu kai wa malaminka addu'a. Mahaifi ko mahaifa da malamai ba abin da suke so irin addu'a. Shi yasa manzo Allah ce awwaladin salihin ya da'ula. Ko mutum ya rasu ya bar ɗa na gari, kullum ana son ɗan ya rinka masa addu'a. Addu'ar ka ko kai shekara 100 ba za ka iya biyan mahaifinka ba, sai dai kai abin da kai kawai. Allah ka sa dai muna gane. To wa'annan Yahudawa wannan shine aikin su. Yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna karkata harshen su wajen karanta littafi. An gane ko? Littafin nan su musulmai idan suka ji Allah ce litahsabuhum min alkitabi, sai ku zaci wannan abin da suke karantawa kamar daga cikin littafi ne sauƙaƙe. Sai Allah ce wa ma huwa min alkitab, alhali wannan ba daga cikin littafi yake ba. Allah ce mu ba mu ne muka faɗa ba. Wa yaquluna huwa min indillah, zaka ji suna cewa wannan abin da suke karantawa daga wajen Allah yake. Allah ce wa ma huwa min indillah, wannan abu ba daga wajen Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba, kuma zaka ji suna faɗin ƙarece-ƙarece iri-iri, ga wata falala, ga wani fa'ida, ga wani kaza, ka riƙe wannan, kada karanta alƙur'ani ba sai ka karanta shi ba, in ka karanta abu kaza da kaza sau ɗaya ma kai ka haye kawai. Ina fata an fahimta. In ka karanta abu kaza da kaza sau ɗaya ma kai ya ishe ka. In za ka karanta abu kaza da kaza sau ɗaya ka shiga aljanna, ai da sahabbai da sun riga mu karanta. Ina fata an fahimta. Sahabbai babu wanda kai su kwaɗayin gidan aljanna, ko akwai? Babu. Kullun sahabbai duk wani aiki na gidan aljanna suna ƙoƙarin rige-rige su aikata shi. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗin ƙarya, suna danganta wannan ƙaryar zuwa ga Allah. Ubangiji Allah ka kare. Sai Allah sai ce
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wannan aya ta sauka ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Yahudawa zuwa ga shiga addinin musulunci. An gane ko? Qala Muhammad bin Ishaq haddathana Muhammad bin Abi Muhammad an Ikrima aw Sa'id bin Jubair An Ibn Abbas qala qala Abu Rafi'in al-Qurazi. An gane ku?
Na'am.
Sai ya ce al-Qurazi, sai ya ce ijtama'atul ahbaru min al-yahudi wan nasara min ahli Najran inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa da'ahum ila al-islam. Wayannan tawaga sun taru a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya kiraye su zuwa ga addinin musulunci. Da manzon Allah ya ce ku zo ku karɓi kalmar shahada, sai suka ce aturidu ya Muhammad an na'budaka kama na'budu an-nasara Isa ibn Maryam? Shin ya Rasulullah ko ya Muhammad, kana so mu ma mu rinka bauta maka ne kamar yadda nasara suke bauta wa Isa dan Maryam? Qala rajulun min ahli Najran, sai wani mutum daga cikin mutanen Najran sai ya ce, shi in nasraniyun, ba nasari ne, yuqalu lahu Ra'is, ana ce masa sunansa Ra'is. Sai ya ce awa zaka, shin haka ne fa, shin haka kake nufi ya Rasulullah? Turidu minna ya Muhammad wa ilaihi nad'u wa ilaihi tad'una, shin haka kake nufi a gare mu ya kai Muhammad, da haka kake kira mu zo mu bauta maka? Au kama qal, ko kuma kamar yadda shi mutumin ya faɗa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce ma'azallahi, ina neman tsarin Allah, an na'budu ghayrallahi, da mu innan mu bauta wani Allah ba Allah ba, wa an na'mura bi ibadati ghairillahi, kuma muna neman tsarin Allah da mu yi umarni a bauta wani Allah ba Allah ba. An gane ko? Ai ma bi zalika ba'athani, manzo Allah ce ba dan wannan Allah ya aiko ni ba, kuma wala bi zalika amarani, kuma ba da wannan Allah ya umarce ni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ni an turo ni ne li utimma makarimal akhlaq, domin in cika makarimal akhlaq. Sai Allah sai ya saukar da wannan aya. Nan take sai Allah sai ce ma kana li basharin, ai bai kamata ga wani mutum ba ma an yi utiyahu Allahu alkitaba, dan saboda Allah ya bashi ilimin littafi wal hukuma da kuma sanin shari'a da fahimtar shari'a, hukumomi, ma'ana hukunce-hukunce na addinin musulunci, wan nubuwata da annabta, thumma yaqulu lin-nas, sannan ya faɗi ga mutane ya ce musu kunu ibadalli, ku kasance bayina, min dunillah, ba bayin Allah ba. Ai bai kamata ga wani mutum ya faɗi haka ba, kamar yadda muke ji a yau inna. Walakin sai dai ku ce kunu rabbaniyina. An gane ko? Ku kasance masana Allah, ku kasance masana shari'ar Allah, ku san shari'a ta Allah, sannan ku yi aiki da ilimi ba da taƙalidanci ba. Ka yi karatu ka san hukunce-hukunce, shine rabbaniyina, kunu rabbaniyina, ku kasance masana shari'ar addinin Allah. An gane ko? Ku zama sannan kuma masu aiki da ilimi, masana shari'a da hukunce-hukunce. Bima kuntum ta'lamuna alkitaba, dan abin da ku kasance, ma'ana dan abin da ku kasance kuna sani na daga littafi. Ma'ana bima kuntum ta'lamuna ay min alkitabi kenan. Ma'ana ce akwai min na balaga a nan wajen. An gane ko? Dan abin da ku kasance kuna sani na daga littafi. Wa bima kuntum tadrusun, kuma dan abin da ku kasance kuna ta karantawa a cikin littattafan ku, shine at-Taura da Linjila. Ai kun san cewa mu ba bautar da ku za mu yi ba, musulunci guda ɗaya ne. Malamai suka ce addinin musulunci gabaki ɗayansa yana kira ne zuwa ga tauhidi. Kowane annabi abin da yake kira kenan, babu annabin da ya bauɗe akan wannan. Haka nan duk wani malami yana kira ne akan tafarkin sunna. Ko a ina ka ji malami, ko ba da yaren ka yake ba, in dai wa'azi yake akan sunna, to zaka ji ayoyin da yake karantawa iri ɗaya ne. Sai dai kai fahimtar ka ta kasa ganewa, ko kuma wani mai son zuciya ya karkace da wani bayaninsa daban. Tunda an karanta wa bima kuntum tadrusun, dan abin da kuka kasance kuna ta karantawa. Yanzu ka karanta Alqur'ani, ai bayani ɗaya ne. Akwai bayanin shirka a ciki, akwai bayanin bidi'a a ciki, akwai bayanin sujjada ga wani a ciki? Babu shi ga baki ɗaya. Shikenan sai suka ce to tunda haka ne mu yanzu mun gane ba za mu yi kowa sujjada ba. Amma da farko sun nemi su bauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani mai damo ya nemi ya yi wa manzon Allah sujjada. Ai kun tuna kisan mai damo ai. Manzon Allah ya ga wani mutum da damo kawai a hannunsa, sai ya ce kai balarabin ƙauye, zo ka musulunta. Sai ya ce kawai ya haba ya Muhammad, dan ganin arha kawai ka gani kawai bulis saka ka haka kawai ka ce na musulunta. Sai manzon Allah ce me kake so na nuna maka? Sai yadda damon da yake hannunsa.
Ya ce idan wannan damon ya yi magana ya shaida kai annabi ne, ni ma zan yi imani. Kaga wannan abu ne wanda ai a tunani ba zai yiwu ba. Ya za a yi damo ya yi magana? Ya za a yi akuya ta yi magana? Ya za a yi wani dabba da kake Allahu akbar. Da yake annabi annabi ne, kuma Allah ya bashi mu'jiza sama da waɗannan mu'jizozin da muka sani. Kawai da yadda shi sharaba ƙasa, sai manzo Allah sai ya tambaye shi, ce ya babbu, ya kai damo, man ana, ni wane ne? Ni manzon Allah. Damo ko sai daga kai ya ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Wannan mutumin ƙauye da kawai da ya ga haka kawai sai kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce masa, sai ke gaya manzon Allah, idan li an asjuda laka ya Muhammad, kaman izini ne maka sujjada, kaman izini ne maka sujjada. Ai daraja ka tafi ƙarfin a tsaya kai ma kana tsaye, kaman izini yanzu na durƙusa maka. Manzo Allah sai ce a'a, ai da na kasance zan umarci wani mutum yayi wa wani mutum sujjada a faɗin duniya, ya ce la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. A nan ne aka gana shi durƙuso ga baki ɗaya haramun. Ka zo ka durƙusa a gaban wani, babanka ne, mamarka ne, malaminka ne, wani yayanka ne, wani shehinka ne, wannan duk gabaki ɗaya haramun. Saboda su gaɓoɓin da zaka durƙusa da su in gaɓoɓi ne da kake wa Allah sujjada da su. Shine mai askari yake cewa wa masajidihi, da masallatansa. Idan mutum ya rasu a shafa wa masallatansa turare. Wannan su ne masallatan mutum. Duk wanda ya rasu ana so a shafa masa turare mai ƙanshi. Ina fata an fahimta. Dan mu gane gaɓoɓin nan ba a yi wa kowa sujjada da su. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ina fata an fahimta. A ta dan sun da kai da muke yi wajen gaisuwa, shi ma dan huɗu ya ce haramun. Wa mutlaqun inhina'ur ra'si inda tahiyyati haram. Ko yaya mutum ya dan barka da su, barka da wannan hakan da kai shi ma haram. Allah kada yake wa hakan da kai. Allah ka sani muna gane. To shikenan, daga nan sai a gane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizoji kuma na manzon Allah suna nan tili, wannan ba za su iya kididdiguwa ba. Sai Allah sai ya ce
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ya'murukum, kuma Allah bai umarce ku ba ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya, an tattakhidul mala'ikata, da ku riƙi mala'iku, wan nabi'ina, ko kuma annabawa, arbaba, a matsayin alloli, iyayen gidaje. An gane ko? Kamar da Sabawa suka riƙi mala'iku a matsayin allolinsu. Sabawa wasu mutane ne masu bautar wuta kenan. An gane ko? Sannan Yahudawa kuma suka riƙi Uzairu a matsayin dan Allah ne. Nasara suka riƙi Annabi Isa a matsayin dan Allah ne. Wasu ma suka ce ai shine Allah da kansa gaba ɗaya. To Allah ce Allah bai umarce ku ba da ku riƙi mala'iku, ko neman taimako kada ka yi da mala'ika. Ka ce dan mala'ika ka bani, dan Jibrilu ka bani, dan Mika'ilu ka mun kaza, dan Israfilu ka mun kaza, kada ka yi wannan. Ba mala'iku ba, har annabawa, kada ka ce dan Annabi Ibrahim ka bani, ko dan Annabi Isa, ko dan Annabi Musa, ko dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka ka faɗi wannan. Man kana halifan, inji manzon Allah, falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, ya rantse da Allah ko ya shiru, inji manzon Allah. Ina fata an fahimta. Manzon Allah shi ma bawa ne daga cikin bayin Allah. Ina fata an fahimta. Manzon Allah bawa ne daga cikin bayin Allah. Illa iyaka darajarsa da fifikonsa ba irin na sauran bayi ba gabaki ɗaya. Darajar manzon Allah ba irin namu ba ne. Manzon Allah ana masa wahayi, Jibrilu yana zuwa wajensa. Duk wani hukunci daga wajen Allah direct yake zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin hukuncin ya zo, manzon Allah bai san hukuncin ba. Manzon Allah bai san wannan gaibin ba. Idan hukuncin ya zo, manzon Allah sai zama ya san wannan hukuncin, ma'ana ya san wannan gaibin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanar da duniya kuma gabaki ɗaya. Shi sa Allah ya ce ya gaya wa duniya gabaki ɗaya, ka ce kai mutum ne kamar mu. Allah ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yace faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih. A cikin Fussilat ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya.
Annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikeen. Ina fata an fahimta. Allah ce qul ga ya musu ya rasulullah, ka ce innama ana basharun mithlukum, ni ma mutum ne kamar ku. Bambanci na da ku yuha ilayya, ni ana mun wahayi, ko kuma ba a muku wahayi. Yanzu wanda ya ce an masa wahayi ya zama mai kenan? Ya zama annabi kenan. Duk wanda ya ƙaryar annabta kuma ya zama cikakken mai zindiki kenan, kafir. Ina fata an fahimta. Wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayya, aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya ce ni an mun wahayi alhali ba a masa wahayin komai ba, to Allah ya ce ba mafi zaluntar kansa a duniya kamar wannan mutum. Ka kirkiri annabta ka danganta ta ga kanka dan kana son girma ko kawai wai a baka ta daraja ta duniya. A'a, dama manzo Allah ce bayana za a samu annabawan ƙarya su guda nawa? Su guda 30 daban-daban, annabi na ƙarya, annabi na ƙarya, annabi na ƙarya, har ba mu sani ba ma nan gaba ko wani annabin ma ko zai bayyana na ƙarya ne, annabawan ƙaryan, ba annabi na gaskiya ba. Annabi na gaskiya ya riga annabta ta riga ta cika, annabi ya riga ya wuce. Allah ce walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin ko wa khataman nabiyyin. Ina fata an fahimta. Kuma manzo Allah ce la nabiyya ba'di ila yawmil qiyamah, babu annabi a bayana tun daga ran da na zo innan har tashin alkiyama. Amma annabawan ƙarya za su ta bayyana, kowa zo da irin nasa salon salati, da irin nasa salon addu'a, da irin nasa salon falalan. Wani ma kawai sai ce maka kawai kaza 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 kaza, falala za a baka in tashin alkiyama. Kana kallon ka gani ko za ka iya gane ni? To mun haɗu kawai kar ka damu. Akwai matsala a cikin wannan. Bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu taru mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin Alqur'ani. Isa Allah ce wala ya'murukum ko wala ya'murakum a wata biya. An gane ko? Allah bai umarce ku ba ya ku musulmai an tattakhizul mala'ikata, da ku riƙi mala'iku gabaki ɗaya, wan nabiyina da annabawa, ko wan nabiyina da annabawa gabaki ɗayan su, arbaba a matsayin alloli. Allah bai umarce mu da yin wannan. Allah ce yanzu jama'a, a ya'murukum bil kufri, shin yanzu Allah zai umarce ku da yin kafirci ba'da idh antum muslimun, bayan kun kasance musulmai, bayan ku innan musulmai ne, sannan Allah ya umarce ku kuma ku kafirce masa? Zai yiwu? Allah baya umarci, Allah baya yin umarni da kafirci. Inna Allah la ya'muru bil kufri ko inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya yin umarni da alfahsha kowane iri. Alfahsha ne take kai mutum zuwa ga yin kafirci. Allah ba zai taɓa umartan ka da ka je ka yi sabon Allah ba, ka je ka yi zina, ka je ka yi luwaɗi, ka je ka yi caca, ka je ka yi sata, ka je ka yi cuwa-cuwa, ka je ka yi dabo-dabo, 419 ko 120 20. Allah ya umarce ka da wannan? Allah ba zai umarce ka da wannan. Allah yana umartan ka ne da ka zama mai gaskiya akan duka hulɗa da za ka yi da kowa, ka zama kana da gaskiya. Sai dai mutum ya zage ka akan gaskiyarka, amma bai isa ya ce baka da gaskiya ba. Ina fata an fahimta. Kuma duk lokacin da zagi ya kai zagi, to ɗaukaka ce take ƙaruwa akan mutum in dai kana da gaskiya. Amma idan zagi ya kai zagi baka da gaskiya, to wannan kuma tawaya ce a gare ka. Allah ka sa da muna gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci, dan Maka ne, kowa ya san wannan. Haifaffen Maka kuma kowa ya san wannan. Cibiyarsa tana garin Makka, kowa ya san wannan. Kuma babu amintacce a cikin samarin Maka gabaki ɗaya irin Muhammadul Amin. Ko akwai shi? Babu. Amma ran da manzon Allah ya kai shekara 40 daidai, Allah ya aiko shi yana annabi, shikenan sai ya zama mai abin zargi, abin zagi, abin tsana, ana Allah wadare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta, duniya da lahira ba mai daraja ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta mala'ikan dutse ya zo ya nemi izini, kaman izini zan girgiza gabaki ɗaya kowa ya mutu. Manzon Allah ce a'a, in dai Allah bai yi fushi da ni ba, ba komai, ban damu ba. Yace Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane domin su ba san ni annabi ba ne. Ana nan, ana nan, ana nan, yau da gobe manzon Allah ya yi musu addu'a, suna haihuwa, duk ɗan da suka haifa sai zama ahlus sunna, duk ɗan da aka haifa sai zama ahlus sunna, duk ɗan da aka haifa a yanzu har gobe haka ne, duk ƴaƴan da kuke haihuwa ahlus sunna, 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 sunna. Wannan daga Allah ne. Wa dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna aw al-kafirun.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai da aka kore shi a garin Makka, har sai da ya nemi wanda zai lamunce masa ya shigo gidan da aka haife shi. Wani ya tsaya ya lamunce masa, manzon Allah wanda Jibrilu yake zuwa wajensa. Ashe addini duk wanda ya riƙe shi sai ya sha wahala. To kada ka damu da zargin masu zargi, kada ka damu da ƙiyayyar masu ƙiyayya, kada ka damu da fushin mai fushi a kanka. Matuƙar ka riƙe addini, ka riƙe Qur'ani da hadisi, ka riƙe wannan. Manzon Allah ce duk wanda ya riƙe wannan kamar ya riƙe garwashin wuta ne, inji manzon Allah. Ka yi haƙuri ya ƙona ka, dan tashin alƙiyama za ka shiga gidan aljanna. Amma idan kai ka ji tsoro ka sake, kana son ka zauna tare da mutane, kada a zarge ka, kullum a ganka da kaza kana ja a hannunka, kullum a ganka da kaza, kullum a ganka kai kana dan abu, a ina, to wannan ka ji tsoron mutane kenan. Shikenan baka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau da gobe da yake manzon Allah Qur'ani Allah ya bashi, Jibrilu yana zuwa wajensa, sai aka hada shi da al'ummomi nagartattu, su ne sahabban manzon Allah. Yau da gobe ana wa'azi, manzon Allah yana fita yaƙi, manzon Allah yana haƙuri akan mutanensa. Shikenan sai ga manzon Allah ya zo ya ci garin Makka gabaki ɗaya da yaƙi. Inda ba a yi haƙuri ba hakan zai faru? Haka ba zai faru. To duk wani mai wa'azi ma yau da gobe haka ne. Ana wa'azi, ana wa'azi, ana wa'azi, sai ka tarar da cewa duk samari ne matasa suke taruwa. Ko mutum bai zo kusa ba, kunnensa yana nan, hankalinsa yana nan, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, mai malamai suka yi sharha akan wannan bayanan. Ina fata an fahimta, saboda gaskiyar ita kaɗai ce. Ubangiji Allah ka ba mu ikon bin. To shi yasa sai Ubangiji yake mana togaciya, lalle Allah ba zai umarce ku da yin kafirci ba bayan kun kasance musulmai na gaskiya. Sai Allah sai ya ce.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Ubangiji ya ce wa zukur, ka tuna mana, idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ko idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, yayin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa a zamanin 'yan bani Isra'ila. An gane ko? Lama atainakum ko lama ataitukum, dan abin ma'ana ga abin da muka baku, inji Allah. Lama ataitukum, ko dan abin da muka zai ke muku shi wannan abu. Min kitabi, shine littafi. Mun ba ku littafi na Attaura, mun ba ku littafi na Linjila da suhufi Ibrahim wa Musa, wa hikimatin, da kuma hukunce-hukunce iri-iri. An gane ku? Ma'ana shine da annabawa tili kenan a cikin ku. Bayan kuna bin waɗancan littattafan kuma kuna bin umarnin annabawanku, ana tafiya, ana nan, ana nan, daga can thumma ja'akum rasul, sannan sai wani manzo ya zo muku. Wane ne wannan manzo haka? Yace Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi wannan manzo halin kasancewarsa musaddiqul lima ma'akum, mai gaskatawa ne ga littattafan da suke tare da ku na Linjila da Attaura da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa da sauran dukkan littattafan da aka saukar da su daga sama. An gane ko? Sannan ya gaskata dukkan annabawan, ya gaskata dukkan hukunce-hukuncen. Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da kuke karanta waɗannan littattafai kafin a aiko manzon Allah, kun riga kun yi alƙawari, kun yi rantsuwa a gaban Allah, kuka ce la wallahi tu'minanna bihi, za ku yi imani da shi manzon Allah idan ya bayyana, kuma wala tansurunna, kuma lalle wallahi za ku taimake shi idan ya zo, kuna nan da ranku za ku bi shi. Qala ta'ala, sai Allah mai girma ya ce, a aqarartum, ma'ana qala a aqarartum, shin kun yi furuci da wannan ko ba ku yi furuci ba? Ma'ana shin kun faɗi wannan magana ko ba ku faɗa ba? Wa akhaztum, kuma shin kun yi alƙawari akan wannan abin da kuka ɗauka ko ba ku yi alƙawari ba?
Ma'ana wa akhadtum ala dhalikum isri. Shin kun yi alƙawari akan wannan magana? Isri ay ahadi. Shin kun yi alƙawari akan wannan za ku bi annabi na ko ba ku yi alƙawari ba? Qalu, sai suka ce aqararna, lalle eh mun yi furuci, ma'ana eh lalle mun faɗa za mu bi shi. Qala, sai Allah mai girma sai ya ce to tunda ba ku bi shi ba, fashhadu, ku shaida akan kanku da kanku, wa ana, ni ma Allah, mina shahidin, ina daga cikin masu shaidawa, ma'akum, tare da ku, akan ku innan kun ha'inci kanku kuma kun zalunci kanku. An gane ko? Ashe duk lokacin da kaga gaskiya kai tsaye, to kada ka yi wata wata, kawai ka bi ta. Kada kai wai sai ka shawarci wani malamin ka, ka shawarci ina matakar ka ga wannan shine hanyar gaskiya, to kawai ka bi gaskiya kai tsaye. Dan yanzu dukkan mu ba mu da garantin kaiwa safiya, ko muna da garanti? Duk abin da ka gani na kuskure ko ka san kana yi da kuskure, ka ji kuma babu kyau, ka yi istighfari ka komar da al'amarin ka zuwa ga Allah. Ko wani ne ka masa laifi, ka san ka masa laifi, kai ne baka da gaskiya, je ka same shi ka ce wane na ma rashin gaskiya, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu, ka yafe mu, ka nemi afuwa. Kada ka yadda ka mutu da laifin wani ko wani yana jin haushinka. Matuƙar ka san baka da gaskiya, ka je ka nemi afuwa a wajensa. Matuƙar ka san kuma shi kai ne mai gaskiya yake ma a'a, wannan ba ruwanka da shi, sauka lafiya. Ina fata an fahimta. Allah ba zai kama ka da laifinsa ba. Allah ba zai kama ka da laifinsa ba. Shine wa ana ma'akum min shahidin, ni ma ina nan tare da ku daga cikin masu shaidawa ko ina kun zalunta kanku da kanku. Sai fa ha na'am. To za mu tsaya kan wannan kan sumuni, wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Za mu ji fassarar wannan aya insha Allah da sauran bayanai a satin gaban insha Allah. Allah Ubangiji ka kai mu da lafiya. Alhamdulillah ala zalik. Amin ya rabbal alamin. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karamakallah, akwai tambaya kamar haka.
Na'am.
Wani mai tambaya ne yake cewa ladani ne yana kiran sallah sai wani uzuri ya same shi. Wanda wata larura ta same shi wanda ba makawa ya dakatar da kiran sallah. To ya halatta a samu wani ya na'ibance shi kamar yadda ake na'ibantar imam? In wani uzuri ya same shi cikin sallah, wani zai maye gurbinsa ya ƙarasa sallah. Shi ma ya halatta wani ya na'ibance shi ya ƙarasar da kiran sallah?
Kiran sallan a bai halatta ba.
Na'am.
Idan uzuri ya same ka kawai kai ladan kawai sai ka yi gaba. Wani ladan sai ya zo sai kira sallah.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Eh. Ko ya manta abincinsa a buɗe, ko ya manta kuɗinsa, ya tuna. To kawai ya yanke ya je ya ɗauko abincinsa ya zo ya ajiye a gabansa, sannan sai ya kira sallah. Ina fata an fahimta. Wannan shine wallahu a'lam. Na limanci shi daban ne. Na limanci hukunci ne babba. Wallahu a'lam.
Na'am. Akaramakallah, to in yana cikin kiran sallan fa alwalarsa kuma ta warware, ya halatta ya ƙarasa?
Ya ƙarasa kiran sallah. Ya ƙarasa kiran sallah je ya sake alwala.
Na'am.
Haka yake.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Sai masu roƙon addu'o'i, sai yan uwan da suke ma addu'o'i, Allah ƙara ma lafiya, Allah kare ka daga sharrin maƙiya da mahasada ya continue. Allah ƙara ma tsawon rai da imani da arziki. Allah ji ƙan malam da rahama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jama'a mai salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da muka karanta daidai cikin karatu ko an masa fatawa, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa. Kuskure da muka yi cikin karatu ko an masa fatawa, Ubangiji Allah ka yi mana gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a, kamar yadda muka saba mu yi malam addu'a, Ubangiji Allah ka ji malam da rahama. Allah ka sa malam yana gidan aljanna na Firdausi. Allah ka ji kansa, ka ji kan mahaifiyarmu da sauran iyayenmu gabaki ɗaya, mazansu da matansu, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, Ubangiji Allah ka musu gafara. Mu da muke da rai, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amma mu karanta iza ja'a kafa ɗaya kamar yadda muka saba. Masu taimaka wannan makaranta, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Masu roƙon addu'a da mu da su, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka tsare kasuwanninmu ya Allah. Yan kasuwan Allah ka ba su riba mai albarka. Allah ka ba su ikon taimaka musulunci da abin da suke samu. Matafiya duk inda suke, Allah ka kai su lafiya, ka dawo mana da su lafiya. Marasa lafiya na gida da na asibiti da masu tafiya da shi a tsaye gabaki ɗayan mu, ya Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah ka ba mu cikakkiyar lafiya ya Allah. Da yin da'awa ya Ubangiji. Mata masu juna biyu, ya Allah ka sauke su lafiya. Masu neman junan, Ubangiji Allah ka ba su ƴaƴa na gari, ka ba mu ƴaƴa na gari masu albarka ya Allah. Ƴaƴan da ka ba mu da mu da iyalanmu da ƴaƴanmu da zuri'armu, Ubangiji Allah ka yi mana albarka ya Allah. Allah ka yi mana albarka. Allah ka kare mu da kariyarka ya Allah daga dukkan sharrin mutum da aljan gabaki ɗaya ya Ubangiji. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ɗaliban ilimi na Alƙur'ani da ɗalibai masu neman ilimi na addini da masu neman ilimi na zamani gabaki ɗaya, Allah ka ba mu karatu mai albarka ya Allah. Allah ka ba mu karatun da za mu yi aiki da shi ya Allah. Kazalika ƴan uwa da suke jarrabawa, an gama NECO saura, an gama WAEC saura NECO, muna musu addu'a, Ubangiji Allah ka sa kowa ya fita da sakamako na ɗaya ya Allah. Allah ka sa abin da ake rubutawa ya yi wa musulunci aiki da shi ya Allah. Allah ka sa alkhairi da nutsuwa da imani a cikin zukatanmu ya Ubangiji. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya. Allah ka cire dukkan wani tashin hankali da hargitsi ya Allah a cikin wannan ƙasa tamu ya Allah. Musamman jihar mu ta Borno, Allah ka mai da kowa gidansa matsuguninsa lafiya ya Allah. Mu da muke cikin tsakiyar birnin garin Maiduguri, Allah ka ƙara kare mu da kariyarka ya Allah. Allah ka cire hasada da ƙyashi da mugunta da dukkan wani hikidi da talauci a cikin zukatanmu ya Ubangiji. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ka ba mu imani ya Allah. Ka ba mu tawakkuli ya Allah. Allah ka ba mu nutsuwa ya Ubangiji. Allah ka ba mu kyakkyawan arziki na imani da arziki na wadata ya Allah. Allah ka sa mu zama masu son junanmu ya Allah. Allah ka haɗa zukatanmu ya Allah akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka saukar da damuna mai albarka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, duk wanda bai gane sunna ba, Allah ka ganar da shi sunna. Wanda ya gane sunna, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan sunna ya Allah. Yin sunna da ilimi ya Allah. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Baki ɗaya muna ƙara tawassuli shugabanninmu da sarakunanmu na addini da sauran lawananmu da dagatanmu da dukkan bulamomi da dukkan kowa da kowa wanda alhakin jama'a yake hannunsa. Ya Allah ka cusa masa imani, ka cusa masa fahimtar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine jagoran sunna a duk inda suke ya Ubangiji. Allah, yadda muka taru a wannan farfajiya, Allah ka tara mu a gidan aljanna na Firdausi. Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Karanta iza ja'a kafa ɗaya ɗaya, Ubangiji Allah ka amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم لا ناصر إلا أنت. اللهم انصرنا بغير حساب ولا عقاب يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك مما نخاف ونحذر. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والبخل والجبن والخوف والحسد والسحر والهم والغم. ونعوذ بك من الجهل والكسل والنسيان والإهانة. ونعوذ بك من شر الإنس والجن. ونعوذ بك من شر الثقلين. ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ونعوذ بك من شماتة الأعداء والحساد وسوء القضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا واحد يا ماجد يا منان، يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وجميع الملائكة، يا فاطر السماوات والأرض، إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى أن تقضي كل حوائجنا جميعا يا أرحم الراحمين. يا كريم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام ونور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تقضي كل حوائجنا جميعا يا أرحم الراحمين بكن فيكون. يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. أجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل في الدارين. والحمد لله رب العالمين.